الرحمن الرحيم. صلى الله وبارك على محمد وآله الطيبين الطاهرين. To insha Allah ajandar da ke gaba an ce tsaraba ce ta yara. Akwai wani shiri na musamman wanda ya kasance aka ɗan shirya wa yara dangane da Abu Talib alaihi salam, wato mahaifin Imam Ali alaihi salam. Duba da cewa an saka shubuhohi dangane da wannan bawan Allah wanda shine ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kariya mai hatsari. Lokacin da ba wa ma'aiki kariya yana nufin ka bayar da ranka ne kenan. To ya kasance shine farkon wanda ya fara ba wa ma'aiki kariya har addinin nan ya girma ya ginu ta yadda ba zai iya murƙusuwa ba. To amma sai ya kasance walil asaf an sanya shubuhohi, har ma shubuhohin har da kafirtawa wal iyazu billah, da ma yi masa muhalli a wuta wal iyazu billah. To shi yasa akwai yara waɗanda insha Allah za su yi bayani dangane da girman al'amarin wannan bawan Allah, mahaifin Imam Ali alaihi salam, kuma baffa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai ɗaliba Khadija Abdulkadir da kuma Zainab Abdulkadir, su ne za su gabatar mana da wannan, kamar zan ce makala kenan, dangane da wannan bawan Allah mai girman daraja da matsayi. Khadija Abdulkadir da Zainab Abdulkadir. Ba sai kila ko za a ɗan sama musu kamar kujera guda biyu, da yake makala ce za su yi, in suna zaune kila sai sun fi ɗan samun damar abin nan, inda akwai kujeru kamar guda biyu. Aha, to masha Allah. Eh, kamar suna facing ɗin junansu, kamar suna facing ɗaya na nan. Ah, to masha Allah, in kika yi sai ki fita. Ina, okay.
Bashi irinta ba, kuma ya nuna wa manzon Allah so da ƙaunar da wani bai bashi ba. Sanannen abu ne cewa duk wani al'amari da ake so a tabbatar da shi ya kafu, yana neman ƙarfi nau'i uku ne. Na ɗaya, ƙarfi na siyasa da iya mu'amala da zamantakewa kafin al'amarin ya bunƙasa, ya girmama, ya kafu daram. To Abu Ɗalib alaihi salam shine ya bawa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya ta wannan ɓangaren, domin da ya bayyanar da imaninsa a sarari a lokacin, da bai samun damar iya ba da kariyar da ya bayar ba, da kuma ya kasance kamar sauran muminai da ake gallazawa domin karɓa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suka yi. Na biyu, ƙarfi na dukiya, wanda Sayyida Nana Khadija ce ta tsaya wa da'awar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta wannan ɓangaren. Ya zama duk dukiyar ta mallaka ta ƙarar da ita ne wajen tallafawa tabbatuwar da'awar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da dukiyar ta ne addinin ya tabbata. Na uku, ƙarfi na soja da makami, wanda Imam alaihi salam ya tsaya wa da'awar ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta wannan ɓangaren. Ya zama da'awar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta kafu daram da takobi alaihi salam, domin kuwa takobinsa ne yanke waɗanda suka taurin kai suka yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a Badar da Uhud da Ahzab da Hunain da sauran yaƙoƙi duka. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce da takobin Imam Ali alaihi salam ne addinin nan ya tabbata. Kenan za mu fahimci cewa Abu Ɗalib alaihi salam mumini ne cikakke da ya taimaki addinin Allah, ya bashi kariya har ya yi ƙarfi ta yadda ba zai murƙusu ba. Imanin Abu Ɗalib tabbatacce ne a dukkan makarantun Musulunci. Ga su daga cikin dalilan da ke tabbatar da haka. Sibtu Ibn al-Jawzi ya ambata a cikin littafin Tazkiratul Khawas shafi na 11 ya ce, da Abu Ɗalib kafiri ne ba musulmi ba, da waɗanda suka yi gaba da Imam Ali alaihi salam bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi masa gori sun aibata shi da haka, amma ba a ji hakan daga gare su ba. Kenan za mu fahimci cewa da'awar kafirtar Abu Ɗalib an ƙirƙire ta ne bayan wucewar lokaci mai tsawo da wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tabbataccen al'amari ne cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki mai tsanani a lokacin da Abu Ɗalib ya yi wafati, ya kuma nema masa gafara sau da yawa. Wanda ba zai yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya baƙin ciki da mutuwar wanda ba musulmi ba, balle kuma har ya nema masa gafara a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ayoyin farko na suratul Mumtahana da ayar ƙarshe ta suratul Mujadala sun yi hani ga mu'minai da su so kafirai da masu faɗa da addinin Allah, ko da kuwa iyayensu ne ko makusantansu. Tunda kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya so Abu Ɗalib ya nema masa gafara, tabbas Abu Ɗalib mumini ne kuma masoyin Allah da manzonsa ne.
Ya zo a ruwaya cewa Abbas, baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Me kake fata ga Abu Ɗalib?" Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi, "Dukkanin alkhairin da nake fatansa ga babana." Littafin Kanzul Ummal na Muttaqil Hindi, juzu'i na 12, shafi na 72, Ansabul Ashraf na Balazuri, shafi na 25. Ya zo a ruwaya daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Idan ranar alkiyama ta yi, zan yi ceto daga babana da mahaifiyata da kuma Abu Ɗalib." A duba littafin Al-Isaba na Ibn Hajar, juz'i na 7, shafi na 203. Ƙarara wannan ruwayar ta tabbatar da imanin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Abu Ɗalib. Domin kuwa ceto baya samuwa ga wanda bai yi imani ba, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani da yawa suka tabbatar. To wannan a taƙaice kenan kuma a littattafan da mutane suka sani suka yarda da su. Abu Ɗalib ba kawai mumini ne kamar sauran muminai ba, a'a, shi babban waliyi ne daga manyan waliyan Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma wasiyi ne daga cikin wasiyan Annabi Isa alaihi salam. Ya zo a ruwaya daga jikan manzon Allah Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya ce, haƙiƙa Allah ya yi wahayi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ni na ƙarfafe ka da magoya baya guda biyu ne, magoya baya da za su taimake ka a ɓoye da kuma magoya bayan da za su taimake ka a bayyane. Amma waɗanda za su taimake ka a bayyane su ne mafificinsu amminka Abu Ɗalib, amma waɗanda za su taimake ka a bayyane shugabansu mafificinsu ɗansa Ali bin Abi Ɗalib. Haka ma ya zo a ruwaya cewa a lokacin da Abu Ɗalib ya yi wafati, mala'ika Jibril ya sauko daga sama ya ce da shi, mai taimakonka ya bar duniya, ka yi hijira. Alkafi juzu'i na 1, shafi na 403. A ƙarshe muna fatan Allah ya ba mu wannan bawan da Allah ya gani, wanda ya ba mu addinin Allah kariya a lokacin da addinin Allah ke neman kariyar masu ba da kariya. Salati 10 hadiya zuwa ga ruhin Abu Ɗalib alaihi salam.
To masha Allah, Malama Khadija da Zainab, Allah ya saka da alkhairi, sun ce salati goma goma hadiya ga Abu Talib alaihi salam. To Allah ya ba mu albarkar Abu Talib alaihi salam, ya kuma kare mu daga masharrin masu aƙidar kafirta Abu Talib da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi insha Allah.